Wallahi mutane suna ban mamaki. Wai sai su yi magana cewa wai an tsagaita wuta ko kuma an samu zaman lafiya tsakanin Jamhuriyar Musulunci da ƙasar Amerika da ƙasar Isra'il. Kuma a yanzu yanzun nan cikin daren nan suna nan suna kai wa Jamhuriyar Musuluncin harin, tana kakkaɓewa. A yanzu yanzun nan cikin har daren nan da ita Amerika ɗin da ita ƙasar Yahudin suna nan suna ta amfani da jirage, manya-manyan jirage da drone drone da missile missile cikin daren nan. Jamhuriyar Musulunci tana ta kakkaɓe shi ƙasar Iran, har ma wasu daga ciki sun samu sun faɗa a cikin ƙasar a yanzun nan. Wato jama'a, idan kuna biya Western media fa, yanda kuka ga Trump yana magana biyu, ya je ya faɗi hauka, ya ce shi ne, ya ce ba shi bane fa, to haka Western media tasu take magana. In dai Western media zaka dinga biyowa, sai ka je ka faɗi ƙarya. Yanzu ga nan suna ta yaɗa cewa an samu zaman lafiya, kuma gashi can Jamhuriyar Musulunci suna ta kai mata hari cikin daren tana ta kakkaɓewa, har ma wani daga ciki ya samu ya faɗa. Kuma anan suna ta cewa ai suna nan suna zaman sulhu, sai sun samu nasara a kanta ne sun kakkaɓar da ita, sai su ce daman sai ku kuma nan ana nan ana ta cewa an samu sulhu, can kuma ana nan ana ta uwar wuta. Ku ba ku ji ta bakin Jamhuriyar Musuluncin ba, shikenan kawai sai ku zo ku dinga yaɗawa a cikin media kuna cewa an samu daidaito, an samu daidaito. Ina aka samu daidaito bayan ga su can suna sun mata rubdugu, tana ta ƙoƙarin karewa? Nan suna dan suna kwantar muku da zuciya suna cewa an samu sulhu, can kuma suna ta ƙoƙarin su kai ta ƙasa. Dan dai Allah ya shiga lamarin, tana nan tana ta ƙoƙarin kakkabewa, tana ta ƙoƙarin kakkabewa, tana ƙoƙarin kuma maida musu martani. To bari ku ga abin da zai faru cikin daren nan. Ba dai suna nan suna ta cewa wai ana ƙoƙarin sulhu ba, kuma suna kai mata hari, ita kuma tana nan tana ta ƙoƙarin karewa. To a cikin daren nan ƙasar Yahudin za a kai mata hari, kuma sauran base base ma za a kai musu hari a cikin daren nan. Gashi nan kuna kallo. Ya kamata ku tsaya ku duba, ku dinga duba labarai. Muddin in dai labarai na Western media ne, wallahi mafi akasari duk ƙarya ne. Abin da suke faɗa daban, abin da suke aiwatarwa daban, abin da suke gaya muku daban, irin mugun shirin da suke aiwatarwa daban. Wa ya taɓa tunanin cewa Trump zai kai harin nan? Irin maganganun da yake faɗa ba ya kai ba. Yanzu da aka kai harin, ai an musu ɓanna. Da aka yi musu ɓannan, ba gashi nan suna nan suna ta ƙoƙarin mai da martani ba? Abin ya ƙi yiwuwa. Saboda haka jama'a, kusa Jamhuriyar Musulunci cikin addu'a. Suna da suna ta ƙoƙarin kutsawa su samu dai su kutsa su domin su kai ta ƙasa, amma abin ya gagara, amma abin ya wuce duk tunanin da kuke tunani. A ci gaba da
Wallahi da ƙarya iki, wallahi ƙarya iki, mugun maƙaryaci ne. Na daɗe ina gaya muku mutumin nan, na san za a zo haka tun da yaƙin duniyan nan na uku zai zo a hannun Trump, sai bala'in da muka gani. Mutum ne tun tagaryen maƙaryaci. Duk abin da Trump zai faɗa, abin da Trump zai faɗa ya aikata, shi kadai nake yadda da shi. Mutum ne mayaudari, maha'inci, fasiki, mujirimi, komai ma zai iya yi wallahi. Yanzu nan na wani rahoton shi ma da ya ƙara suka ƙara ɗorawa, wai Iran abin da take faɗa wa mutane a waje daban, abin da take faɗa daban. Suna nuna suna tattauna da ta bayan fage. Suna ƙi kare rahoton ne saboda masu ƙananan ƙwaƙwale da kuma munafukai, wanda yanzu da mun ana an zo maganar Larabawa kamar taɓa su za a yi su samu hanyar buntsirewa. Kawai ƙarya, ba sa jin kunya ƙarya su. Haka da gwamnatin Trump. Wannan ne dalilin da suka kore shi daga gwamnati wancan karan. Wannan ne yasa suka kore shi, ba wani abu ba. Sun fito sun faɗa, sun ce ba su taɓa shugaban ƙasa maƙaryaci ba. Shi ne shugaban farko da ya zubar da Amerika mutuncinta. Allah ne hukunta a hannun shi Amerika za ta faɗi, ya ƙara dawo da shi. Sai Allah ya dona ƙwaƙwalwar shi, sai suka ƙara da shi Yahudawan don ya samar musu biyan buƙatar su. Shi kuma Allah ya sarrafa abin ba don komai ba saboda ƙasar ta faɗa a hannun shi. Sai da aka samu wanda yake da kishin American na gaske, ba kamar saura ba, yana son American ta tsaya, Allah ya da shi zai yi amfani ya kada America. Amma gaba ɗaya wannan yaƙe-yaƙen ba karaktan Trump ba ne sam sam. Shi da ƙarya da makirci da yaudara da gulma da annamimanci da yafice da zunɗe da shi yake gwamnatin shi, ita ce gwamnatin shi, ita ce rayuwar shi. Da ke gaya muku yanzu, a ga magana da nake gaya muku yanzu, ita ma White House ɗin abin da ta faɗa, sun san halin shi, sun san halin shi. Amerikawan sun san halin mutumin su. Amerikawa suke faɗa akan shi, shi kowa ma ya ce mai maƙaryaci. Ma'ana kowa ma ya tabbatar Trump maƙaryaci ne, kowa ma ƙarya yake mai, ba wanda bai ƙarya a duniya. Shi kome menene ƙarya. Azumin nake gaya muku, duk wanda suka san mulkin shi na farko sun sani mutumin nan maƙaryaci ne. Na sha gaya muku, wallahi ba abin da Trump zai faɗa in yadda da shi. Ina yadda da abin da Trump ya faɗa ne kawai in na ga ya tabbata. To da can da ba kacaniya, duniya ba ta kace ni irin wannan ba ma yi ƙarya ba da yanzu da duniya take kace ni, shi ba abin kunya bane a gurin shi. Kuna ganin fa wanda ɗan majalisa ne ya tashi a wannan a majalisa ya ɗura mai zagi, kuma ko a jikin shi. Na ce muku wannan.
Papa Roma Francis ya tsine mai, wallahi ya tsine mai. Mutane ɗauka suke abin wasa ne. Watannin baya ma side kan ya tsine mai wallahi. Shi ba tsinanne ne. Duk wanda aka ce maka mutane masu daraja suna tsine musu albarka, ai su suka san me suka gani a tare da su. Shi daman Trump tsinanne ne, an riga an tsine mai albarka, komai ma zai yi, zai yi. Shi daman can lalatacce ne, shi lalatacce ne. Ina ta gaya muku har na gaji da faɗa muku wannan maganar. Wallahi yaƙin nan kar ku taɓa tunanin a ran shi ne yana da wata zuciyar yaƙi, ba shi da ita. Shi ƙarya dai da ƙullata da duk inda take da makirci da yaudara, to ya iya. A nan gudun zaka same shi, aikin da ya iya kenan. Shi yasa yanzu bai ba wani abu da zai wa yaƙin sai abin da ya saba, ƙaryar da ya saba ita zai ta yi, propaganda zai ta yaɗawa a yaƙin nan. Yanzu ku kalli abin da ya kai na harin nan, kalli abin da Netanyahu ne zo ya ce mai, ya ce mai abin da ya faɗa musu, harin da aka kai ba bai yi ba. Kuma ko a jikin shi ya ci gaba da ƙaryar shi. Shi ko yaro ne ƙarami zai je turke shi, dariya zai mai, ba abin da ya dame shi. Shi ba shi da kunya.